Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Duniyarmu a Yau. Kamar yadda kuka sani kuma, shirin ya al'adanta shiri ne da muke gayyatar masana masu ruwa da tsaki domin yin sharhi kan maudu'in da muka ɗauko domin tattaunawa. To dai Allah, a cikin shirin na wannan makon za mu yi duba ne dangane da ɗaya daga cikin shika-shikan addinin Musulunci nan guda biyar, wato aikin hajji, da kuma shirye-shirye da ita hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa, wato NAHCON, take gudanarwa. Sai ku biyo mu domin jin yadda shirin na wannan makon yake tare da ni, Aminu Alhussein Amanawa. To, kamar yadda kuka ji a matashin shirin, aikin hajji na shekara ta 2026 yana daga daɗa gabatowa, kuma lokaci ne ko kuma aiki ne wanda hukumar kula da alhazai ta ƙasa, wato NAHCON, ta fito da wasu sababbin tsare-tsare na ganin an samu nasarar wannan aikin hajjin. To, domin tattaunawa a cikin shirin muna tare da Farfesa Abubakar Abubakar Yagawal, wanda ke shine kwamishinan tsare-tsare, bincike, ƙididdiga da ma watsa labarai na hukumar alhazai ta ƙasa, wato NAHCON. Algafarta malam, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam. Bayan kammala aikin hajji na 2025, kusan hukumar ku ta fito da wasu tsare-tsare na ganin an tunkari aikin hajjin 2026. Kamar za mu so mu ji waɗanne tsare-tsare ne ila aka fito da su da suka sha bamban da na 2025, aikin hajjin da ya gabata.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Khatim al-Hadi an-Nasiri wa ala alihi haqqa qadri miqdar lazim. Jama'a musulmi, assalamu alaikum. Kamar yadda ka yi tambaya cewa tun da aka ƙare hajji na shekara ta 2025 mun shiga tsare-tsaren hajji na shekara ta 2026. Eh, haka gaskiya ne, ba shakka. Kusan tun da ƙare hajjin kai tsaye, bayan mai bukin kammala aikin hajjin, to hukumar Saudiya ta kawo mana tsare-tsaren aikin hajji na wannan shekara, wato 2026, wanda kuma tun a sannan mu ma sai muka farkon abin da muka yi, sai muka raba wannan tsarin aiki na hajjin 2026 ga sauran ɓangarorin da abin ya shafa na cikin ma'aikatar hajji, domin kowa shi sa albarka, me yake ganin za mu ƙara, me za mu rage, me za mu daidaita, wanda kuma ya zauna gare su tun muna can Makka Ummul Judi har muka zo nan Najeriya. Sai muka karɓo abin da suka ƙara, muka haɗa, muka hidda wato tsarin aiki na hajjin 2026. Kuma daga baya sai muka kira dukkan ciyamomi da sakatarori na jihohi waɗanda ka kula da hukumomin jin daɗin alhazai, muka raba musu. To tun a sannan dai muka ci gaba da tsare-tsaren aikin wannan hajji. Akwai abubuwa da yawa waɗanda muka yi, waɗanda suka haɗa da na daidai raba kujeri na hajji ga jihohi. Kamar yadda an ka sani, Najeriya giwa ce a wajen aikin hajji.
Masha Allah.
Don babu shakka kila in akwai har ƙasashen da nahimu ba su fi biyu ko uku ba, ko kuma muna kunnen doki da su.
A duniya ba.
A duniya baki ɗaya. To saboda haka kullum in za a raba kaso, akan ba mu rabon zaki.
Mai yawa ke.
Mai yawa a cikin rabon. To bara sun ba mu kujera 95,000. Bana ma sai suka ba mu kujera 95,000. To abin da ke faruwa, bara da suka ba mu kujera 95,000, sai ya zam saboda faɗi tashi da kuma tattalin arziki kamar yadda ka sani, ya zan ba mu iya cika wannan adadi ba.
Na'am, a shekaran da ya gabata kenan.
Yawa, shekarar ta gabata kenan.
Ya zan mun samu kaman kusan 70,000 da 69,000 da ɗan wani abu.
Na'am, cikin 95,000.
Eh, to ka kenan mun ɗan rage. To ita Saudiya ba ta son kila ana carry over na abubuwa.
Saboda akwai wasu kila da suke buƙata.
Yawwa. To don haka wannan shekarar da ta ba mu 95,000, a wannan rabon su karkashi na yake. Har na raba, na ba kowace jiha daidai irin abin da muka samu gare su na yawan alhazai. Muna da jihohi masu yawan alhazai kamar jihar Sokoto, jihar Kano, jihar Kaduna, jihar Kebbi suna cikin masu yawan alhazai koyaushe. To na rarraba bisa ga yawan alhazansu na basu. To daga baya sai Saudiya ta kira mu ta ce mana to ba raba ku cika kwatar da an ka baku ba. Don haka bana bakin abin da suka yi hajji bara, wato 60,000 da 60,000 da yan kai dai kusan ba su kai 70,000 ba, to su za mu baku. To muka ce to mun jiya.
Na kila sun fahimci shine adadin da kila ƙarfin tattalin arziki.
Eh, haka suka gani, amma ka san ba wai ƙarfin tattalin arziki ba. Mu bil haƙiƙa da ana ba mu dama koyaushe muna cika kwatar, amma akwai dalilan da aka sa kwatar bata cika ba.
Wasu sharuɗa.
Yawwa, wasu sharuɗa da wasu halaye da wasu yanayi da ake shiga, sai zan ba a cika adadin ba. To bisa ga haka dai suka ce mana 69,000 nan dan wani abu shi suka yadda mana. To shikenan sai muka ce to jihohi dai su yi ƙoƙari, kowa abin da yayi bara to za mu ba shi dama shi haka nan. In kowa ya yi kuma da 'yan jirgin yawo to a su suka cika nasu, za mu kai ga wannan adadin. To muna cikin haka nan kuma wata rana muna can Makka muna meeting ma, sai muka ji muka gani daga kwamfuta ta su cewa an maidan mana 50,000. To wannan ya kawo mana hari ƙwarai da gaske, saboda dole sai da muka koma muka roƙe, a'a, ba mu sake raba ba, muka roƙe dai mataimakin ministan hajji cewa da Allah gashi mun riga mun shirin dubu kusan 70 ɗin, muna son a ba mu dama mu ci gaba.
aka sake
Ce to yanzu in kun cika 50,000 ɗin zuwa ba mu lokaci, to za mu mai san muku da saura, ya zan kuna da damar cika 60,000 da wani abu ɗin. To wanda na san mun kira jihohi kuma mun ce su yi ƙoƙari wancan rabon kujeri bisa ga adadin abin da kowa ya bara, to sai zai yanzu ba zai biyu ba, tunda yanzu abin da muke fata dai mu cika wannan kwata da suka ce. To shi yasa muka yi ta aiki wurin janjan har mu cika. To bisa ga yanzu dai ina kyakkyawan zaton mun cika, amma dai muna sauraron ƙarin ƙarin, har yanzu dai ba mu je hito ba zuwa ga yanzu. To bisa ga haka dai mun raba kujeri kuma na kyakkyawan zaton insha Allahu ko dai 50,000 su tahi ko insha Allahu mu kai kusan 70,000 ɗin. Zuwa yanzu ba za mu iya cewa ga ansa ba, saboda har yanzu ba mu ji ansa ta ƙarshe daga hukumar Saudiya ba.
Don haka dai a taƙaice yanzu babu adadi na adadin kujerun da kuka samu kenan?
Gaskiya ban iya cewa ga wannan adadin na 50,000, shi yana nan zaune tsakaninmu da 'yan jirgin yawo. Amma ƙarin da muka jira wanda ya kusa kai 20,000, to shi ne muka fata ya hito, wanda har yanzu ba mu ji ansa ta ƙarshe ba.
Inda aka fito sai ka je watakila har lokacin da aka fara ɗaukar alhazai za ka samu ana biyan kuɗin aikin hajji a tafi da sauransu. Amma a bana sai aka ji kwatsam hukumar alhazai ta ce fa daga bakin 25 ko da shida ne ga watan Disamba 2025 duk wanda bai biya kuɗin aikin hajjin shi ba, to kaman bai daga cikin maniyyata aikin hajjin bana. Kamar me kawo wannan sauyin da aka samu?
Abin da ya kawo wannan rashin son ɓata lokaci. Kamar yadda na sha haɗa ma 'yan jarida da kuma masu neman labarai cewa duk ayyukan da aka wa Alhaji ba kyauta aka yi mai su ba, shi ka biya da kanshi. Ka san mu yanzu da mutum ya biya kuɗin kujera sai ce kuɗin jirgi na biya, amma sauran services irin masaukin Madina, masaukin Makka, abincin da zai ci can Arfa da Mina, da ɗaukar shi da aka yi cikin mota, duk sai ya ce karimci ne na Saudiya. To gaskiya ne Saudiya tana nata, amma dai in ka ji kwal miyan bakin
Da haka waɗannan kuɗin ne.
Yahuwa, to kuɗin dole sai an biya su. To kuma ka san tun da ƙasashe ne da yawa, kowa ƙoƙari shi kai shi biya da wuri. In ka biya sai ka kama gidan Madina kusa ga harami, sai ka kama gidan Makka kusa ga harami, can mashair inda aka aikin hajji Sai ka kama a wuri kusa ga inda aka jefa shaidan, wanda shine babban abin da aka yi cikin waɗannan kwanakin. To in baka biya da wuri ba kuma, duk waɗanda ko da haka an zaɓe wurin ƙwarai. To kullun mu Najeriya, Saudiya takan ɗaga mana ƙafa saboda kallon matsayinmu a cikin harkar hajji, kamar yadda na faɗi, mu annabi ko na uku Yawan mutane.
na yawan mutane.
To mu kuma ka san halinmu, Akwai hali na halin ko oho, sannan akwai halin tsarin aikin hajjin shi kan shi.
Ga ɗan Najeriya.
Sai mutum ya sayar da albasa, ya sayar da tafarnuwa, ko ya sayar da gyada, ko ya kiwo ya sayar.
Tunda dai manoma ne.
Yawwa, mahi yawan masu hajji tsakanin hillani da manoma ne, da 'yan kasuwa kaɗan, da mutanen gwamnati kaɗan. To shi yasa kayan su samar da kuɗin nan su tara, sai lokaci shi ta yi, to sai a ta samun matsaloli. To bisa ga wannan ne a gwamnatin Saudiya ta ga cewa to ta sha ɗaga ma 'yan Najeriya ƙafa, da ba ma mu ba har wasu. Ta ce wannan shekarar za ta sa ƙayyadadden lokaci na biyan kuɗin hajji, ta yadda za ta iya samun ta tsara komai kafin lokaci shi. To wannan shi yasa ta ɗauki wannan matakin, ta ce dole a gama kama mashair kamar da kuma fara biza tun daga 21 ga watan Disamba, kuma ta sa deadline na karewa, ta yadda duk wanda bai biya kuɗi ba a wannan lokacin, to ba zai je hajji ba. To bihamdillahi, ka san koyaushe ba a rasa mazauɗa. Mu dai da yake mu an gaba, sai an kai mana kuɗi mu kai, in ba a kai ba kuma dole mu tsaya sai mun jira an kawo. Sai muka komo mun zo nan Sokoto da dukkan sauran jihohin Najeriya, mun yawo na haɗuwa da gwamnoni da ma'aikatan alhazai.
Na san
Na ce da Allah su ɗauki mataki na samar da kuɗin da za mu je mu kama gidaje Madina, mu kama gidaje Makka, mu kama.
Kamar su samar da aro ga hukumar alhazai kenan.
Exactly, su samar da kuɗi ga hukumar alhazai ta tarayya.
Ta tarayya.
Yawwa, yana yiwuwa su zama rance ga alhazan jiha. Jiha ta ranta ma alhazai kuɗi, ta samu ma'aikata hajji ta jiha kafin su alhazan su kawo.
In suka biya sai a ba su.
Yawwa, in suka zo suka biya sai su koma ga gwamnatin jiha. Amma mu tuntuni gwamnatin ta tura mana, mu kuma za mu yi amfani da su mu kama wuri Mina da Arfa da kuma Madina da Makka. To wannan abin da ya faru kenan. A duk da an sa deadline, an sa rana ƙayyadadda ta gama biyan kuɗin hajji, wanda bai biya ba bai zuwa. Amma har yanzu da nake magana da kai, duk wanda yana da niyyar zuwa hajji bana ya garzaya ma'aikatar aikin hajji ta jihar shi. In sun ka ce mai an ruhe, to shi kenan, shi hankuri. Amma in sun buɗe mai ƙofa ya shiga, don su suna da dabarun da sun kai don su gamsar da alhazansu kada zan ko da su haka kuɗi an ruhe, tunda an riga an ba da kuɗin ka kahin ka zo an ranta ma, kaga in ka zo biya
Da haka a hukumance matakin ƙasa an rufe.
Eh, a hukumance matakin ƙasa mun ruhe.
Sai dai jihohi da wataƙila aro aka yi.
Amma jihohi su to mun bar lamari tsakanin su da alhazansu.
Yanzu a yanzu daga cikin jihohin nan da suka biya kuɗin aikin hajjin su ko kuma aka ba wa allocations na yawan alhazai, wace jiha ce za a iya cewa kai tsaye alhazanta kila ta fi yawan alhazan da suka biya a wannan aikin hajjin bana, misali zuwa yanzu?
A jihar Kano ita ce gaba. Eh, duk ta wuce sauran. Ina jin ko jihar Kebbi a ta biyu, Sokoto dai ko ta uku ko ta huɗu. Eh, saboda haka Kano dai ita a gaba, kuma ka san Kana da ma da fahari Kano ko da mi ka zo hakika.
'Yan kasuwa ne.
Eh, amma dai mu ma dai Sokoto alhamdulillah ba ban mu baya ba. Su ma sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Amma dai duka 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 dai waɗannan jihohin na arewa maso yamma, wato Sokoto, Kebbi, sa Zamfara, Katsina, Kano, Kaduna, waɗanga jihohin da dai jihohin gabas sun yi yawan alhazai koyaushe.
Mu koma can Saudiya, kusan a Madina a aikin hajjin da ya gabata, kusan da yake hukumar alhazai ta ƙasa ita take da alhakin kama masaukai, samar da abinci, kusan an samu bambanci na inda aka fito, musamman na kama masaukai ga alhazai a kusa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaman za a iya cewa nasara ce da ita hukumar alhazai ta ƙasa ta samu, aka samar da sauyi saɓanin inda aka fito can da.
Eh, haka ɗin ne. Ka san kullum abu yakan ƙara gyaruwa, don kullum in ka yi aiki to za ka samu wuraren da ka samu matsaloli, to kuma sai ka yi ƙoƙarin gyara wuraren da matsalolin nan suke. Wannan kasan dori local gidajen da aka kama kawai Gidaje ne dai na sauran mutane. To daga baya sai suka koma hotels.
Sosai.
Kuma hotels ɗin, bihamdillahi, akwai inda ake kira central area, wato tsakiyar Madina, inda su ne gidaje mahi ɗaukaka a Madina Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu mu a ma'aikatar hajji ta tarayya ba mu kama gida sai cikin wannan area, ta yadda duk inda kake cikin wannan area ga ka ga harami kana gani. Akwai ma gidajen da wani lokaci da saukakka ma ka ga dama ka yi sallah cikin ɗakin ka, in ba don rasa ladar tahiya ba, da za ka yi sallah cikin ɗaki, kamar hotel Andalus, Wanda kana saukowa sai bakin ƙofar masallacin Annabi.
Andalus. Aikin hajjin ma da ya wuce na san sai an kira sallah ne ka sauko.
To kaga saboda haka akwai ci gaba ƙwarai, ci gaba ne an ka samu na masaukai, na mu kama masaukai na ƙwarai, kuma alhamdulillah yana ƙarfafa alhazai na jin cewa lalle ba a yi watsi da su ba, don ka san kowa an ka kama ma gidan da ka hito sai harami, kana maƙwabtaka da masallacin Annabi, to kaga dai ai ba a yi wasa da haƙƙin shi ba. To saboda haka alhamdulillah wannan an samu ci gaba, kuma ana samun ci gaba a sauran abubuwa ma.
Wasu lokutan inda aka fito za ka ga alhazai suna shafe kwana da kwanaki a Madina kafin wucewa Makka.
Haka.
Amma yanzu tsarin yana da wahala Alhaji ya wuce kwana 4 a Madina. Kaman me yasa aka taƙaita kwanakin?
To, bil haƙiƙa ko da muka zo ni shekara 2 nan zo na iske an yi wannan tsarin, wanda da shi chairman na wannan lokacin, Jalal, da sauran stakeholders waɗanda abin ya shafa, su suka kalli irin yadda naira ta faɗi ƙasa warwas, dala ta tashi, kuma da dala aka biyan kuɗin nan. To sannan suka kalli kwanakin Madina, gwargwadon kwanakin da ka yi, gwargwadon kuɗin da za a caje ka. Kowane gado saye ne Alhaji ka yi. To kaga in ka kwana 4 suna da nasu kuɗi, in ka kwana 8 sun linka kuɗi. To saboda haka kallon wannan shi yasa su waɗanda a wannan wurin lokacin kayan mu zo sun kai wannan shawarar ta cewa to tunda dai ziyara ta Madina kusan ziyara Annabi ne sallallahu alaihi wasallam da sauran wuraren ziyara, kuma ana iya ta cikin gajeren lokaci, to sai suka takaita suka mai da shi haka. To wannan abin ba wai dole ne kowa haka ya kaso kuma haka ya yarda da shi ba. Ni kila in mutane sun san ni, ina daga cikin 'yan gani kashe ni na cewa sai an kwana 8 a Madina, saboda ina son Alhaji ya maƙwabtaka da Annabi aƙalla kwana 8. Ba maganar sallah ba ne ko maganar a'a, ka zauna ko ka zauna cikin garin Annabi kana jin nan ina tare da Sayyidul Wujudi, ai wani abu ne na daban ko. To sannan kuma akwai maganganu, ko da ke malamai suna saɓani a cikinsu, na maganar samun sallah 40 a Madina. Sai an mutum ya samu sallah 40 a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ko da zai ban Madina ya samu certificate ta aljanna. To da dai sauran irin falalar da ke akwai. Saboda haka ni da wasu masu irin ra'ayina sun fi son a zauna Madina ɗin har kwana 8. To amma da wannan yanayi mun ka iske an yi shi an sha ta kwana 4, kuma su masu yin haka suna da dalilan yin haka. To sai muka ce to shikenan, bari mu ta yi haka nan har Allah shi kawo sauƙi. Amma dai wannan ba wai ya zauna dindindin ba ne. Duk lokacin da muka samu dama da walwalar tattalin arziki, insha Allah za mu
Kila dala in ta sauko za a iya samun
Idan dala za ta sauko ko kuma kuɗin hajji zai yo ƙasa, ta yadda kuɗin Madina za su yo ƙasa kuma su sa a rage ma Alhaji kuɗin, to insha Allah muna da niyyar mu koma ga kwanan mu 8 a Madina domin mu samu wannan falala.
Kai tsaye za a ce daga cikin shirye-shirye kila duka masaukan alhazai na Madina kun samar da suna aikin hajjin bana?
Eh, alhamdulillah, a gwargwadon dai abin da muka hasashen zai je hajji, to mun kama. Kuma muna da kamfanoni kamar guda biyar ko huɗu waɗanda an mashahurai cikin gidaje masu kyau, to mun kama su. Kuma mun kama clinic, wato inda za a yi wurin ɗakin shan magani haka wanda alhazai za su yi amfani da shi. Maganar da masauki a Madina, gaskiya zuwa yanzu mun ƙare ta, amma da sauran rana akaba. Abinda a rana akaba shine, ka san in baka ba da kuɗin kamun ciniki ba ko, to yana ya da haka zuwa wani ya ƙwace abin da ka sayi.
Ga mai kaya ga kuɗi.
Da kyau, to mun yarda ne da su, amma dai sadda muka dawo ba mu ba su kuɗin kamun ciniki ba.
Don haka don sannan ba mu da kuɗi gaskiya tsakani da Allah. Amma dai yanzu muna son mu koma cikin sati 2 masu zuwa mu ba da kuɗin kamun ciniki, saboda haka sai mu riƙe gidajen.
To, abinci wa shi ma ƙila duk an yi wannan yarjejeniyar da kamfanin misali.
Eh, shi ma abinci muna da kamfanoni waɗanda kuma bihamdillahi ni shugabanci kwamitin da ka zuwa ya kama gidaje kuma ya kama wato kamfanonin da za su ciyar da abinci. To alhamdulillahi dai bisa ga gwargwadon sanin waɗannan kamfuna mun zaɓi waɗanda ba mu zaton su kawo matsala ga alhazai. Saboda haka shi ma an ƙare da shi.
Ta ɓangaren jigilar alhazai, kusan na san akwai wani zama da kwanakin baya hukumar ku ta yi da kamfanin jiragen saman da suke jigilar alhazai. Kamar su ma nan kun rattaba hannu, in kun rattaba ƙila kamfani nawa kuka rattaba hannu?
Akwai kamfani guda huɗu waɗanda ko bara su ne suka yi mana aiki, saboda yarjejeniyar da an kai kamfanin da suka yi aiki bara, to bana ma su ne za su yi. Akwai kamfanin Omza, ya yi aiki bara. Akwai kamfanin Flynas na wannan na Saudiya Sun yi aiki bara.
Na Saudiya.
Akwai Max Air sun yi aiki bara. Akwai Air Peace. To guda uku ɗin nan na Najeriya ne, Omza, Air Peace da Max. Amma shi Flynas na Saudiya ne. To waɗanga kamfanonin dai zuwa yanzu su ne muka tantance waɗanda za su yi mana aiki, kuma an rarraba su ga jihohi bisa ga yadda aka ga ya dace. Sai dai na san akwai kace nace don wasu jihohi an yi musu canji saboda wasu dalilai, amma suna nan suna ƙoƙarin in canji na yiwuwa a canza musu.
A canza musu. Na'am. Kaman na san lokuta da dama kamar akan ce ita Saudiya kamar doka ce yake sanya sai an yi engaging ɗin kamar kamfanin Saudiya wajen hidimar ko kuma jigilar alhazai.
Wallahi in ka lura da ita Saudiya tana ƙoƙari ta samar ma 'yan ƙasarta abin yi ta kowace hanya. Don ka gani yanzu kila aka ce ni zan ɗauka ga kamfanonin mu su Rano ko su Max Air, Su Arik ko kuma ci gaban su ci gaban mu ne ko.
su Arik. Da ma'aikata za su ɗauka.
Ma'aikata za su ɗauka kuma duk ribar da za su je a taƙaice suna Najeriya, da sai in ce eh to su. To amma su Saudiya suna da sharaɗi wanda suka sharaɗanta sai an ba su kashi 50% na alhazan da za a ɗauka a ba kamfanin su. To sai dai mu ko mun ƙi mu ba su kashi 50%, amma dai mukan yan musu wani abin da ba mu hana su gaba ɗaya ba kuma ba mu ba su gaba ɗaya ba.
Tunda yanzu kuka ce in ku ba da kashi 50, ƙila kashi 50 za a raba ma kamfuna uku nan na
Ka gani ko? To kaga wanda yake kuma ta ci gida.
Ta ci gida.
Kamata ya yi, Laraba suna ce alaƙil man ba da bi nafsihi, ka fara da kanka tukuna. To amma duk da haka tun da garin su ne kuma suna da haƙƙin a yi da su, to sai mu ba su wani percentage, saura kuma mu ba kamfanoninmu na Najeriya.
Akwai wani tsari da aka fito da shi na Hajji Savings Scheme. Ya tsarin yake a bana? Yana aiki? Kuma ina aka kwana akan sha'anin samar da dala ga alhazai? Na san inda aka fito ana ta cece kuce akan a issue ɗin kati sai Alhaji ya je ƙila iya cire kuɗin shi, wanda kuma da dama daga alhazanmu ƙila ba za su iya yi ba, ƙila da dama sun fito ne daga karkara haka.
Eh, to tambaya ta daidai wannan hajjan adashen gata, hajji na adashen gata wanda kullum ina ta kira a kai, shine tsarin da Alhaji zai biya kuɗinsa kaɗan kaɗan cikin shekara 2 ko 3 sannan shi ta haji. Wanda wannan tsarin mun iske shi, amma dai ba a ba shi haƙƙi na yadda ya kamata ba. Amma muna ta ƙoƙari ta wayar da kan mutane na cewa su gwada hanyar su gani, an ce komi ɗan jarabawa ne, da jarabawa jirgin sama ya tashi. To mun lura da yawan matsalolin da rashin kuɗi ka sa a haɗa su, da an bi wannan tsari na hajjin adashen gata to da an walwale su. Kamar yanzu misalin da na ce ma sai mun samu kuɗi za mu je mu ba su. In hajjin adashen gata na babu radda muka rasa kuɗi cikin banki.
Waɗanda muna iya ɗaukar su mu je mu biya ayyukan da za a yi mana kahin a tashi zuwa hajji. Don yanzu ba sai an sayar da albasa ko tafarnuwa ba, ko akwai kuɗi a banki a ko? To shi yasa wannan tsarin kuma wasu ƙasashen da aka gani sun ci gaba ga aiki. Yanzu duk wanda ya zo hajji ya ga mutanen Malaysia da Indonesia da tsarin su, komai daidai ba matsala, sai ta ganin kamar wasu mala'iku ne ko wasu annabawa ne waɗanda sun kai mutane, amma ba haka ba ne. Wannan tsarin ne kawai sun ka bi, sun ka ba shi haƙƙin shi har ya kai su ga shiga cikin irin wannan tsarin. Har yanzu suna ƙoƙarin, ana gaya mana suna ƙoƙarin su sai gidaje Makka da Madina, bal suna ƙoƙarin ma su sai jiragen su, wanda tsari ne aka bi ka kai kuɗinka banki. Bankin nan ba irin na bashi da ruwa ba ne, banki ne na halal kamar irin Jaiz Bank da Taj Bank da sauran bankunan da muka yi sai da su, wanda ya alaje biya kuɗi ne, za a yi kasuwanci na musulunci da kuɗin nan bisa ga tsarin musulunci, kuma ribar da za a samu za a bashi nashi kaso. Misali yanzu in ka kai miliyan 3, kana da niyyar hajji shekara 3 nan gaba, ka kai miliyan 3, kila za ka kai miliyan 1 baɗi, za ka kai saura baɗin baɗaɗa shekara ta 3 mai zuwa. Kila in ka kai miliyan 3 yanzu an kai kasuwanci da su, kahin baɗi kila ka ci miliyan 1, ka kuɗin ka sun koma miliyan 4. To ko da ka miliyan 1 shekara mai zuwa, saura miliyan 1, kila ka hanka ta zuwa haji ma sai ka yara da kuɗi. To kuma wata fa'ida ga wannan, kwabon ka bai ciwon kai, don baka ba wani wanda kai wa kyakkyawan zato ba, balle ya je ya kashe ai ta shari'a. Kuɗin ka kasan inda sun ka ba su ciwon kai ko ina inda ka so. Jaiz Bank na nan, Taj Bank na nan, da sauran bankunan da muka yi ceceniya da su. To shi wannan tsarin shina nan kuma muna samun ci gaba ƙwarai da gaske. Kuma muna kira ga malamai masu wa'azi da kuma limammai masu huɗuba a mimbarori, bal da sarakunanmu na musulunci da dukkan masu faɗa aji, cewa don Allah su kama mana a wajen wayar da kan mutane cikin wannan tsarin aikin hajji, domin hajji shi sauƙi kuma shi nasara.
Akwai wani ɓangare da yake da matuƙar muhimmanci, shine lafiya. Kusan sai da lafiyar ma ake aiki haji, saboda abin da aka ce aiki da haka ba abin wasa ba ne. A tsare-tsaren ku da nake gani, na ga akwai wasu jerin cututtuka da kamar kuka ce duk mai wannan cutan wataƙila ba zai tafi Saudiya ba. Kamar me yasa aka fito da wannan dokokin?
Gaskiya kullum Saudiya ta kai ƙoƙarin inganta aikin hajjin. Mu bihamdillahi mahi yawan masu zuwa hajji Najeriya matasa ne majiya ƙarfi. Kuma fiƙihunmu na Maliki ya wajabta aikin hajji duk sadda mutum ya samu iko. To amma za ka samu wasu mazhabobi suna cewa eh, hajji wajibi ne, amma kusan sai mutum ya kai shekarun ya wajaba, amma yana iya jinkirtar da shi wasu shekaru. Wannan shi yasa za ka ga ƙasashen gabas mahi yawan masu zuwa hajji tsohi ne. Wasu ma sukan zo da niyyar su mutu can. Saboda haka da za su zo da rashin lahiyoyi da niyyar dai kuma su shiga kowane irin haɗari da niyyar su mutu can. Amma mun nan gaskiya ba haka ba ne. To bisa ga haka dai kuma ka san taron hajji taro ne na duniya wanda ba shakka babu wani taro iri ne, kuma kowane irin mutum akwai, kowace irin cuta takan iya barke. To shi yasa dai wajen ƙoƙarin inganta aikin hajjin Saudiya bana ta hito da tsari na cewa akwai kuma za a yi screening sosai, za a yi bincike na ƙari kwakwaf na cewa duk mutumin da adda tarihi na rashin lahiyoyin nan guda tara, to lalle ba zai tahi ba. In kuma aka yi sakaci ya tahi, to wanda ya yi sakaci ya tahi shi za a kama da laihi. Inda jami'an alhazai ne ko na jiha ko likita wanda an ka azama wannan nauyin ya yi sakaci ya bari mutum ya tahi da waɗannan rashin lahiya, kamar rashin lahiya anta in ya zama ya kai gaya, ko rashin lahiyar koda, ko rashin lahiyar zuciya da dai sauran suna nan har guda tara. Daga cikinsu akwai tsoho wanda tsufa ya kai bai iya aiki, ba tsufa kawai ba, ya zanga tsufa ga rauni. Ka san wani da ya biya ma uwa ta ya kai a zo a ta jidali da ita da ƙyar aje a dawo. To bana duk irin masu wannan rauni na tsufa, ba na ce duk tsoho ba, tsoho mai rauni, to ba za a ce na ce tsoho ba zuwa haji. Duk tsohon da adda raunin da lalle rauni ne bai bar shi haji, to an hana shi. Haka nan mata masu ciki, haihuwa a Saudiya shi na haifar musu matsala babba. Don haka duk macen da adda ciki ita ma An dakatar da ita ga zuwa hajji sai Allah ya bata lafiya da dai sauransu. To gaskiya game da harkar lahiyar nan, Saudiya bana da gaske take. Don mun yi zama da su mitin irin wanda aka yi na kwamfuta kusan so uku. Suna nanata mana lalle lalle a ɗauki mataki. Sati kafin in taho mun zauna da likitocinmu mun ƙara nanata, kuma jibi ranar Talata za mu sake mitin da dukkan jami'an lafiya na jihohi na ma'aikatan alhazai domin mu nanata wannan matashiya ta cewa su yi da gaske don a tace alhazan da adda lafiya domin su tafi hajji. Saudiya za ta yi bincike har a airport can, haka kawai kana taya sai ta kira ka. In ta auna ka ta same ka da matsalar ɗaya daga cikin waɗannan matsalolin, to kai dai baka hajjin. Sannan duk wanda ya turo ka bai hajjin, sannan sai an hana ku zuwa Saudiya har shekara 10. In ma ba a ɗaure ku ba kun yi sa'a. To saboda haka gaskiya wannan shi babban abin da a halin yanzu mun ka fuskanta, harkar lafiya ɗin nan, mu tabbatar da mun tace lahiyayyun alhazai mun tura, saboda kada mu haifar da matsala ga kanmu, mu haifar da ita ga ƙasarmu.
To madalla masu kallo, idan yanzu kuke kama akwatin talabijin ku, kuna kasancewa da Alu TV wanda muke tattaunawa akan tsare-tsare da shirye-shiryen aikin hajjin shekara ta 2026. Muna da tattaunawa ne da kwamishinan hukumar alhazai na ƙasa, wato mai kula da sha'anin ƙididdiga da watsa labarai da dangoginsa, wato Farfesa Abubakar Abubakar Yagawar. Za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo shirin zai ci gaba. To madalla, barka da dawowa ta cikin shirin. Kamar da muke tattauna, Prof, ɗazu mun je Madina, yanzu bari mu wuce Makka. Na san wasu lokuta za a samu alhazai suna ƙorafi, musamman a Madina an samu su da masaukai kusa ga masallaci, amma wasu lokuta a Makka za ka ga sai sun yi tahiya ta tsawon lokaci ko ƙila sun kashe riyal 10, 20 kafin su iya kaiwa ga masallacin harami. Kamar me yasa ake samun wannan bambancin misali?
To na ba da rabin wannan ansan tun ɗazu. Shine sun biya kuɗi da wuri an kama musu gidaje kusa ga harami. Mu ko ba mu biya kuɗi da wuri ba, don haka ko da muka zo duk gidan da kusa ga harami an kame. Kaga abin da ya rage shi za mu kama. Wannan dalilin ɗaya kenan. Akwai dalili na biyu. Idan mutum ya lura, kusan duk gidajen da a kusa ga harami, to akwai rusau wanda hukumar Saudiya wanda gidaje da yawa waɗanda da mun saba kama su an rushe su, sai zama tsakaninka da harami gidaje da waɗanda akwai yanzu kusan kilomita 1 ko kilomita 2 ko fiye da haka.
take yi,
To wannan shi yasa wannan rusau yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa alhazai ka gani yanzu ana kama gidaje a nesa. To amma dai ina kira ga alhazai cewa da Allah su zan kai a hankali. Gaskiya tsakani da Allah ba koyaushe ne zargin da aka yi yake gaskiya ba. Saboda an sha a yi zargi a ce a'a, da gangan an ka jefa su wuri kaza, kila saboda a samu gida mai arha a sa sauran kuɗi aljihu.
Eh, akwai wannan zargi.
Ai na sani, na sani, ina ji abin da ake yi. Amma gaskiya tsakanin da Allah ba koyaushe haka ba. Mahi yawan dalili wanda mu muka sani ka kawo haka shine wannan rusau da an ka yi da kuma rashin biyan kuɗin gidan da aka kama da wuri. Bara mun tafi mun kai kamun ciniki, mun kai irin wannan shirye-shirye da kamfanoni, amma da ban bayar kuɗi da wuri ba, bayan wata 2, 3 da muka koma, duk an kame gidajen, sai an kai na kama ya kuce. To shi yasa an ka samu gidaje sun ɗan wuce nisa bisa ga yadda aka zato. Don haka gidajen da aka gani sun yi nisa, babban dalili ba a biya kuɗi da wuri ba, balle a biya na kusa, da kuma rusau ɗin da an kai wanda gidaje da kusa waɗanda aka iya kamawa. To yanzu ba za su kuma sai ka iske in akwai gidajen kusa, to gaskiya sun wuce tsada kuɗin alhaji.
Sosai gaskiya.
Akwai, don ko yanzu akwai gidaje kusa ga harami, amma wallahi kuɗin alhaji ba su biyan su. To shi yasa tun da kuɗi ne Yawwa, to ka gani, to shi kaza sai aga an kama gida nesa.
Kila sai waɗanda suka ji gishiri. To a can Mina fa, ƙila na tenti tenti da sauransu da Arafat ma.
Eh, duk dai duk je Duk magana guda ta.
Magana guda ta.
Yanzu tent shi ma sai a Mina ɗin shi ma yadda ka ga haka, wallahi mutum yana tausan Najeriya in ya kalli abin. Don na sha zuwa hajji, Kullum sai mu ta complain, wai me yasa za a kai mu can bindin Mina, kusan ma rabin Muzdalifa? To amma akarmakallahu baka kawo kuɗi da wuri ba, har Mina ɗin, hilin da alhaji zai zauna a Mina, inda za a yi mai runwa a aza mai katifa shi zauna, biya yake yi. Hilin da Najeriya ta kama biya take yi. To in babu kuɗi ba za a biya da wuri ba, balle a kama can kusa ga jamra inda mutane ka so. To shi yasa aka ganin haka. Amma dai duka abin da muna ƙoƙari koyaushe a ɗan samu ci gaba. Kuma ban sani ba ko kila tambaya za ka kai gare ta. A kamfanin da muka kama bana yana ƙoƙari irin mun san akwai matsaloli masu wuya waɗanda kullum ana magana su. Wani lokaci dai sai ka ga alhazai ba su samu isasshen tent ba. Don haka marmakon ka ga kowa cikin runwa, sai ka iske yawwa, sai ka iske wasu waje da katihu. To wannan dai muna ɗaukan mataki akan walwale shi.
Da makewayi ma haka.
Yawwa, to makewayi shi ma ya kowane matsala. To shi ma dai muna yarjejeniya da kamfanin da aka kama bana akan dole shi isasshen toilet. Wani lokacin da suka samu matsala su ma, sai gwamnatin Saudiya ta ba su damar yin waɗannan toilet sannan ta yi. Sannan Eh, ƙwarai, doka, bisa doka suke so.
su da yake ana bin doka.
Don haka in ta ce a yi toilet mai ƙofa 20, to ba su iya mai 30, don ya saba doka. Amma in an ba su izini za su yi. To mun roƙe su dai don duk hajjukan da muka yi bara wancan da bara, cikin inspection ɗin da mun yi, mun lura mutane duk kusan kowane tent mun ka zo sai sun yi kukan wannan toilet, cewa wallahi magewayi ya kaɗan, sai mutum ya zo yana jin fitsari ba yadda Eh, to kuma mun musu bayani, sun ce za su ɗauki mataki.
sai an bi layi. Na'am. Don haka dai tsaikon da alhazai suke yi wajen biyan kuɗi shi yake kawo
Yana cikin ummul khaba'isin samun matsala hajji.
Dan na san aikin hajjin da aka kammala ma, tun ina can na ji ana cewa ƙasar Indonesia su har sun rufe karɓa kuɗin aikin hajji.
Sosai sosai, kamar bara muna can, kafin mu taho mun ka je Wazaratul Hajji, ma'aikatar hajji. Minista yake ce mana tuntuni Iran ta gama biyan komai da komai. Duk abin da aka biya ta biya, tana jiran a buɗe portal ta zuba kuɗi kawai. To kaga irin wannan musannan ko mahulkin mutum ma albasa ce ma bai gama da shi ba sannan. To kaga ni saboda haka.
Balle a yi tahiya.
Eh, to
In muka dawo gida, na san hukumar ku a matakin ƙasa wasu lokuta tana yin kwamitoci musamman na hidima wa alhazai a can Saudiya da nan gida. Ya bana an yi waɗannan kwamitocin ko sai nan gaba?
Eh, to akwai mu can akwai kwamitin da muka ce ma CCC, wato kwamiti wanda ka kula da dukkan harkokin aikin hajji. To mu muna nan akai ne, wanda a kowane ɓangare da masu tarban alhazai, da masu ba su masauki, da masu ba su abinci, da masu gwada musu ko menene dai. To muna da waɗannan kwamitocin kuma suna nan, sun fara aiki a kai.
Hada na lafiya ƙila su ma duka.
Kwamitin lafiya, eh, dama akwai kwamitin lafiya, akwai kwamitin tarban baƙi, akwai kwamitin wanda ya ɓace a gwada mai wuri, komi akwai.
Hada ma na watsa labarai.
Akwai na watsa labarai, akwai kwamitin malamai masu wayar da kai, wanda shi ma muna nan a kai. Akwai kwamitin ku na 'yan jarida masu watsa labarai.
Na ayyukan hukuma.
Da akwai ma kwamitin masu sa ido su ga me yake faruwa. Duk kwamitocin suna
Kamar jami'an ɓoye su.
Akwai na ɓoye, akwai security committee wanda shi kuma zai kula da lafiya. Menene, me yake don suna in sun baka labari sai ka ji tsoro. Masu security ɗin nan. Akwai abubuwa da yawa da su ka gano su, wallahi ba mu gane su. To amma dai suna aiki tsakani da Allah su gane akwai wasu alhazan da suke hakikatan ba haji ya kai su ba. Wallahi.
Su biya kuɗin su.
Za su biya kuɗin su da komai, amma wani abu ya kai su na musamman, sun zama kamar 'yan leƙen asiri. To duk sukan gano su.
Sukan gano su.
Sannan kuma da masu tahiya da ƙila miyagun ƙwayoyi da sauransu duka dai.
Da yake ma shi wannan an ƙila za a ce an daɗe ba a ji cewa Najeriya da irin wannan illolin ba, saɓanin ƙila da aka fito.
Na ƙwayoyi.
Na ƙwayoyi.
To da yake kullum ana kira, mutane sukan karɓa, sai dai masu tsaurin kai.
Prof, mu duba alaƙar ku da jihohi. Na san samun nasarar nan zai yiwu ne domin ƙila ku matakin ƙasa kuke, yawanci duk waɗannan ayyukan jihohi suke ɗabbaƙar da su, musamman ta hulɗa kai tsaye da alhazai. Kamar wane ƙoƙari kuke ko hulɗan ku na kyautata hulɗa da jihohi na ganin cewa sun tabbatar da dokokin ƙasa An gindaya su da Alhaji ya fita Najeriya, kila ya fita daga hannun hukumar alhazai ta jiha, ya zama jakadan Najeriya misali.
Kwarai ƙwarai ko ƙwarai. To duk abin da muka yi tare da jihohi muka yi, kuma kamar daga faɗi, alhazai na jihohi ne, kamar yadda kuma su jihohi su ko alhazansu na local government ne. Shi yasa ARO na local government ya yi kowa, shi ya oga kwata kwata.
shi ne
In an kai wannan jiha, sai ciyaman ya ɗauka. In an kai wurin mu, sai mu ce mu. Amma dai tsakani da Allah, kusan cikin shekarun nan 2 mun samu fahimtar juna tsakaninmu da su wadda ba a taɓa samu ba.
Masha Allah.
Saboda kusan koyaushe muna tare da leadership, muna tare da shugabancin ƙungiyar, wato ma'aikatan ma jagororin alhazai na jihohi. Muna tare da su, da su muka shawarwari a nan Najeriya, da su muka tahiya a waje. Yanzu har Madina da muka zo, even though ko da yake gidajen duk services na Madina na National Hajji Commission ne, namu ne, amma da su mun ka tahi cikin kwamitin mu na kama gidaje da kama masu ciyar da abinci. Bai ma musu ruwa ko gora ba, har da clinic, wuraren asibitin da za a kama, da su mun kai, har da harkar jiragen sama da su mun kai. A taƙaice dai akwai ci gaba wajen fahimtar juna tsakaninmu da su. Wannan kuma saboda gaskiya tsakani da Allah, ko da yake an ce aikinmu ne, to amma mu mun sani hannu ɗaya bai ɗaukar jinka. Su a tare da alhazan nan laila nahara, kuma su ka karɓar kuɗinsu, duk abin da aka yi su ka yi, iyaka dai mu an ce mu shugabanci. To bisa ga wannan ne duk ƙofar da aka kulle wadda da ba a buɗe musu sun ka shigo ai da su ba, yanzu mun buɗe ta. Kusan akwai cikakken fahimta tsakaninmu da su, wanda ya sa duk aikin yana tahiya cikin nasara, kuma duk matsalar da an ka samu za a tunkare ta a walwale ta tare. Sannan muna samun shawarwari muhimmai daga gare su waɗanda ka amfanin mu a wajen gudanar da aikin mu na shugabancin wannan ma'aikata.
To shi watakila shi kuma kwamitin majalisar wakilai mai kula da aikin hajji wanda ke ƙarƙashin ma'aikatar ko kuma kwamitin kula da harkokin ƙasashen waje. Na san lokuta sukan kai muku ziyara a Madina, can su ga ya abubuwan alakan ku yake su.
Eh, su ma haka muke da su. Su ma sukan zo mai da su, kuma in sun ga wani abu mai kura-kura sukan kira mu su tambaye mu, mai musu bayani. Inda ka buƙatar gyara, su ba mu shawara mu gyara. To haka dai muke tare da su, da su muka zuwa duk irin ziyarar da aka zuwa ta kama gidaje da kuma masu ciyar da abinci da dukkan ziyarar da muka zuwa, suna da wakilan da suka ba mu mu tafi da su, kuma sukan ba mu shawarwari. Sannan duk matsalar da muka ciki muna faɗa musu. Sannan duk sadda mun kai tafiya mun kai bakin inda muka tsayawa, to za mu faɗa musu don su ka iya isa a wajen shugaban ƙasa su zartar da abubuwa. Saboda haka su ma dai alhamdulillah suna taimaka mana ƙwarai wajen gudanar da aikin mu, kuma muna fahimtar juna tsakanin mu da su.
Na kusan aikin hajji ibada ne. To amma wasu lokuta za ka ga Alhaji ya yi hidima wajen biyan kuɗin aikin hajji ko an biya mishi. Amma wataƙil ma wani za ka ga bai ko san me ya kai shi ba. Shi dai buƙatar shi ya je Saudiya ya dawo a kira shi da Alhaji.
Alhaji. Hadda in ya sawo haure.
Wani hidima kuke yi na tabbatar da cewa kwamitocin malamai na jihohi da naku na ƙasa ƙila sun duƙufa wajen wayar da kan alhazai tun daga tushe, ko kuma ƙila masu riƙa tafiya da su cewa in aka je wuri kaza ga abin da ya kamata ku yi da kaza da sauransu?
To ka nan dai tun kafin a tafi mukan tsara kwamitoci na wayar da kan alhazai tun kafin a tafi. Yanzu haka ma kwamitocin sun fara aiki, inda jami'an mu za su tafi su iske jami'an jihohi, a zauna a yi bita, sannan a ba jami'an jihohi dama su ci gaba da wayar da kan alhazai. To sannan na sani kafin in je wannan ma'aikata nan Sokoto, ina cikin kwamitin malamai waɗanda ka yawata suna da kan alhazai. To haka dai ake. Sannan in aka zo can Saudiya, muna da tsari na malamai waɗanda akwai masu tsayawa su yi wa'azi don dama sun saba. Akwai malaman da muka ajiyewa don fatawa, wato a tambayi su matsaloli su faɗi.
Akwai su ba wa'azi suke kai tsaye ba malama?
A'a, ba ai ka san ba kowa ke iya riƙa lasifika shi wa'azi ba. Wani malami ne zaunanne sun yake a samu matsala wadda ta wayata shi walwale. To akwai
Shi yasa wasu lokuta kila za a ce malami an tura shi kaza amma ba a gan shi yana hidima. Kila ba shi ba wannan ɓangaren
Ƙwarai ƙwarai, eh. To sannan akwai ka san akwai ko menene, akwai waɗanda suna can gehe suna jefa duwatsu. Ana zargin mu ƙwarai akan mun kwashe malamai ba su aikin komai. Amma in suka Suka ce haka nan, sai mu ce to ai shi malami bai zama ba aikin komai, don hadisi yana cewa naumul alimi khairu min ibadatil jahili, kwanan malami ma ya ibada jahili. To saboda haka dai muna ɗaukan malamai su tahi, kuma akwai masu wa'azi da dukkan harsunan da akwai. Akwai masu yi da Yarbanci, akwai masu yi da Fillanci, akwai masu yi da Turanci, akwai masu yi da Hausa, gwargwadon dai harsunan mutanen da ka zuwa hajji. To muna da masu wayar da kai akai. Sannan mun yi wani tsari bara wanda za a samu waya a ba mutane lamba, duk wanda da tambaya duk inda yake akan lamarin hajji, to ya bugo wannan waya.
Can Saudiya.
Can Saudiya ba, eh, za a ba shi ansa. To sannan muna da jalasat, wuraren zama, gidaje inda aka wa'azi. Sannan muna da lasifikokin da mun ka raba ma malamai waɗanda suka yi wa'azi da su. Sannan muna da 'yan rigunan da muka yi waɗanda aka raba ma malamai don su ci gaba da wa'azi. Sannan muna da zama na musamman na addu'a, wanda wasu ba za ka gan su wurin wa'azi ba, amma wajen addu'a suna sahun gaba. A taƙaice nan ina son in nemi afuwa ga masu ganin zuwa da malamai aibi ne. Zuwa da malamai alkhairi ne, don wanda ya san abu shi ka gwada da aka yi. In babu malami cikin tahiyar, to gaskiya babu tahiya. To saboda haka da malaman jihohi da kuma malamanmu na tarayya waɗanda muka ɗauka suna iyaka ƙoƙarinsu wajen wayar da kan alhazai akan aikin hajji. Sannan ba malanci kawai suka yi ba, wani lokaci su ne guide, za su gwada ma Alhaji inda zai biya ta wuri kaza. Bal wani lokaci ma ko harkar kuɗi ne da komai, kusan duk su ne. Wani lokaci ma za ka ga sun koma su ne ka kama ma jagororin alhazai yadda za su gudanar da harkar alhazai. Na tuna, kasan Alhaji wani lokaci ɗan tawaye ne, duk abin da ka yi mai bai cewa madalla. Ko da yawa na san in mun tafi sadda ana nan Sokoto, sai a ce magana hadaya, sai su ce wallahi ba mu ba su, ba mu yadda da su ba, azzalumai ne, kaza kaza.
Akwai zarge-zarge.
Eh, akwai zarge-zarge. To amma ka ba mutum kuɗin aikin hajjin ka bai batar ba, ko komi ya haɗa ma haka kai Makka, kuma yanzu kuɗin hadaya za ka ce ba za ka ba shi ba. Shi yasa mukan ce musu to ku ba su kuɗin, duk iyaka su ci, ku ba su da Allah.
Kai dai niyan.
Kai dai niyyar ka hadaya, tun da ka ba su kuma hadaya ka ta in ya ce kuɗi can tsakani da Allah, kai dai kai. To bisa ga haka malamai ba wai aikin wa'azi kawai na aikin hajji ba, abin da ya shafi kai tsaye, bal har da sauran abubuwa na zamantakewa da kuma gudanar da aikin zaman Makka sukan yi wayar da kan mutane akan irin bambance-bambancen zaman mu nan da zaman Makka.
Da yake ana lokaci ne na kafofin sadarwa, kusan irin wannan zarge-zargen daga can kila sai a ɗauki wani hoto a tura a ce kaza kaza. Akwai wani ƙoƙari da ita hukumar ku ta na yaɗa ayyukanta ko bayananta a social media, wanda ko can ɗin ma kamar wata duniya ce ta wayar da
Muna da ɓangare na 'yan jarida na musamman, kuma 'yan komi akwai 'yan jarida, akwai 'yan talabijin, akwai 'yan social media da dai sauransu, duka suna iya kansu. Sai dai ka san ƙarhin yawa ya hi ƙarhin ƙarfi, in kan so in ce. Wani lokaci saboda yawan masu zargin sai zan an ƙarhin namu, kuma zarge-zargen da yawansu wallahi ba gaskiya ba ne, da yawansu.
an fi ƙarfin
Shi yasa wani yana tambaya ta me yake faruwa, ni ce wal bil haƙiƙati duk wanda bai cikin ma'aikatar To wallahi ba zai san haƙiƙanin abin da gudana ba.
ba zai sani ba.
Amma mu da a ciki, yau da gobe muna ƙara ganin abubuwa waɗanda mutane sukan yi sari haɗi ba haka suke ba, kuma su ci gaba da haɗi. Kamar misali, akwai lokacin bara waccan da na ji wani malami bisa mimbari ya hau yana ta faɗa akan cewa an karɓi miliyan 8 ga Alhaji, amma an kasa bashi dala a 800, 800 ko na guzuri. Yayi ta faɗa, yayi ta faɗa, kuma alhali faɗan nan wallahi bai da gaskiya. Da ya san wanda an kai an ka kai ga abu Alhaji dala 400, to da ba zai wannan magana ba. Amma tun da iyaka abin da ya sani kenan, sai mu ce to Ko kuma sanin da.
kuma sanin da. Yawwa, dala ta ƙara.
Yawwa, to sai mu ce to shikenan dai shi ya haɗe. Saboda haka a zarge-zargen da aka yi, wal.
Ba zan ce duka ba gaskiya ba, zan ce duka ƙarya ne ba, amma dai akwai waɗanda wani lokaci son rai ka shiga ai ta yi. Ai kaga ko abin da ka gudana wanda kila kana jin kunya ka tambaye ni shi game da za a yi ta jin muna ta ja in ja da EFCC, ko a ce kullum an ta da chairman, an ta da commissioner, an ta ko eh. To nan wani abu ne wanda ita EFCC ni a nau kallo tana aiki ne daidai da abin da Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Ko an azata don irin wannan aikin, ansur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka ko shi zalunci ko shi an ka zalunta. Annabi ya ce in dai, sai suka ce ya Rasulullah, in dai shi an ka zalunta ka taimake shi, amma in ya zalunci ka taimake shi, a'a, ka hana shi zaluncin.
Ka taimake shi.
Ka taimake shi. To kaga kuɗaɗen jama'a ne ko na hukuma an ka kawo an ka zube, ana kai kuɗi wuri mu ƙwarai da gaske. Don Allah zai ka Sakkwato kai mana biliyan 10 ko Sakkwato wata jiha ta kai mana yadda haka ka ake nan akwai kuɗi.
Dole a yi zargi.
To in ka ce kuma ba za a yi cikin yadda an ka gudanar da kuɗin ba, to ka buɗe hanyar a yi ta cutar mutane. So bisa ga haka, gwargwadon yadda za a yi cikin na gaskiya ba za ka ce a'a ba. Kuma ni a ɗau gani da ka zo ka tafi da kayan mutane lahira ko kuma ka san shi Allah bai bari ka wuce sai ka biya ko kuma lahira ka san dai biya wa dai ka lahira ko. To kila ma gwamma a ce an dan an walwale matsala a nan duniya. To sannan kuma ga mai hankali ba zai taɓa yiwuwa a zuba kuɗi a ƙyale ba tare da cikin ba. To sai dai wani abu ya shigo na son rai.
Ya sama ake auditing ai.
Da kyau, da kyau. To sai dai wani abu ya shigo na son rai, wanda kuma lokaci yakan shigo, wannan wani abu ne na daban, amma dai kwacce gyara kayanka Ai bai ma sharri ba.
bai zama sauƙi.
Saboda haka mahi yawan zarge-zargen da ka faruwa gaskiya ba daidai ba ne. Sannan wasu abubuwa tun da ba mala'iku ne ka aiki ma'aikata hajji ba, ko akan samu kure, akan samu mantuwa, akan samu rashin sani. Amma duk in mutane sun ga su ta gamidu, wanda kuma ba haka ba ne. Sannan ko gidan Fir'auna ana samun na ƙwarai, balle ma'aikata hajji ta tarayya. Don haka akwai mutane da kirki sosai kuma suna niyya, illa dai wata rana akan yi kure, wata rana akan yi mantuwa, wata rana akan yi abu bisa ga rashin sani.
Kafin mu je ga tambaya na ƙarshe, cikin kashi 100 na shirye-shiryen aikin hajjin bana, a iya cewa kai tsaye hukumar ku tana wani mataki kenan?
Yanzu ina iya cewa mun kai kashi 70 bisa 100.
Kenan tashin alhazai kawai ya rage
misali. Ya ta kusan tashin alhazai kawai ya rage. Amma mu koma ga tambayar da kai ɗazu mance, maganar biyan kuɗi na guzuri ga Alhaji.
Na guzuri, shi.
Yawwa, wanda shekara 2 da sun ka wuce kitibi sai aka taso mu da cewa za a yi amfani da wannan kati, wanda ko ni yanzu an ka ce Ba zai iya ba, sai ba ya raka yi ko.
ba za ka iya.
To shi yasa da kuma ita shi tashin dala da tashin dala na canjin nawa za a samu ko. To bara sai Allah ya taimake mu aka murƙushe wannan matsalar, aka ce to za a ba kowa guzuri ne yadda an kasa ba, a ba da dala, ma'aikatan jihohi su ba su. To wannan shekarar ta wuce kuma sai an ɗauki wannan matakin da hawan dala da kuma sauransu. Sai mataimakin shugaban ƙasa mun ka zauna tare da shi, ya kira manajan bankin Najeriya ko wakilai ne, muka zauna an kaɗan roƙe su suka jaye wannan matsala ta biya ta hannun kati, ta Alhaji zo da kati ya cire kuɗin shi. Sannan kuma ya roƙa na
Da haka amma suke shi tsarin yanzu.
To ban ce an soke gaba ɗaya ba don ban san bana, amma dai kyakkyawan zato na abin da an kai bara za a yi bana, ta yadda za a ba Alhaji kuɗinsa.
shi
Kuma ya roƙa dala ta komo bisa ga canjin gwamnati, ba wai canjin kasuwa ba. To kuma an kai haka nan, ko bana insha Allah ina tun haka za a yi.
Menene kalamanka na ƙarshe?
Kalamuna na ƙarshe dai muna roƙon Allah shi ba mu nasara ga aikin hajjin da mun ka tasamma. Kuma sannan dukkan masu niyya a hajji to su yi ƙoƙarin sauraren kafafen watsa labarai da malamai masu nasiha da kuma masu gwadin yadda aka aikin nan. Sannan kuma su tsarkake niyyarsu ta niyyar za a je a tuba ga Allah, kuma su zama kyakkyawan wakilai daga ƙasanmu, kada ya zan sun ɓata mana suna. Kuma su roƙi Allah ya sauƙaƙe musu aikin cikin nasara.
To muna godiya sosai, kwamishinan tsare-tsare da bincike da ƙididdiga na hukumar alhazai ta ƙasa, Farfesa Abubakar Yagawa, bisa lokacin da aka samu aka ansa waɗannan tambayoyin dangane da shirye-shiryen aikin hajji. Muna fatar ƙila in wata daman ta samu za mu ƙara samun daman.
To babu lahiya.
Muna godiya sosai.
Mun gode, Allah saka da alkhairi. Masha assalamu alaikum.
To masu kallo, kun dai ji yadda shirin na wannan makon ya yi duba dangane da tsare-tsare da ma shirye-shiryen aikin hajjin shekara ta 2026. Muna fatar shirin ya ƙayatar da ku. Idan hakan ne, ku biyo ma wani satin a wannan kafar domin jin mu da wani sabon shirin. Kafin nan, a madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen ganin shirin ya zo muku, sunana Aminu Alusin Amanawa ke muku fata alkhairi. Salamu alaikum.